Sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi, ko? Mai sulhu sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi. To ta ina za ka haɗa yaƙi da sulhu? Abin da za ka iya haɗawa da yaƙi shine tuba. Ka yi musu lugudan wuta amma ka buɗe ƙofar tuba.
Har ila yau dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da batun sulhu da 'yan bindiga da ake ƙoƙarin yi domin dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokacin Barista Audu Bulama Bukarti game da wannan lamari.
Cewa wato wannan maganar na sulhu da Bello Turji magana ce wadda ta taso, ta ƙara tasowa kwanan nan bayan Malam Asadus Sunnah ya yi wannan maganar cewa sun zauna har sau uku da shi Bello Turji a kan ƙoƙarinsu na sulhu, har ma ya lissafo waɗansu abubuwa da ya ce nasara suka yi, wanda ya ce sun karɓo mutane 32 a cikin mutanen da shi Bello Turji ya kama, wanda ina ga wannan babban abin yabo ne a irin wannan matsala na tsaro. Duk ko da rai ɗaya mutum ya samu ya ceto daga cikin wannan bala'i, to ya kai a yaba musu. Saboda haka kwamitin ya kai a yaba musu cewa sun ceto mutum 32. Sannan ya yi magana cewa wai akwai makaman da shi Bello Turji ya ba da su, ko da yake waɗanda suke zaune a gurin sun fito sun musanta wannan maganar. Sannan kuma ya ce Bello Turji ya yarda ya ba da dama manoma su koma gidajensu su je su yi noma. Ya ce kuma sun saurari su Bello Turjin, kuma su ma sun tashi sun yi wa su Bello Turji bayani akan matsalolin da suke da shi a cikin abubuwan da suke yi. Wannan magana ta ja hankali sosai da su malamai da mutane sun sha tattauna abubuwan. Edita Naziru, zan so in yi shimfiɗa da abubuwa guda biyar a gurguje, ko da yake na farko zan ɗan tsawaita kaɗan saboda yana da muhimmanci sosai. Idan wato malami ko wani musulmi ko kirista aka gayyace shi ya zo ya shigo wani abu a matsayin shi na malami ko a matsayin shi na musulmi ko a matsayin shi na kirista, to abu na farko da ya kamata ya fara tambayar kansa shine, menene matsayin addini na akan wannan abin da aka gayyace ni akai? Kuma ba ma sai wai abin addini ba, wai sai abin da aka gayyace ka a matsayin musulmi ko a matsayin malami, kai ko me za ka yi, duk da yake mun san Najeriya ƙasa ce mai aiki da constitution da dokokin da majalisa ta yi, amma wannan ba zai zama hujja gaba gare mu ga Allah ba idan muka yi watsi da dokokin Allah a lokacin da muke mu'amalar mu, saboda dokar Najeriya dokar banza ce. Misali, in dokar Najeriya ta halasta wani abu, sai muka je muka yi wannan abun saboda dokar Najeriya ta halasta, amma Allah ya haramta wannan abun, to ba za mu je mu kalli Allah gobe kiyama ba, za mu je gaban Allah mu ce ai dokar Najeriya ce ta ba mu dama shi yasa muka yi ba. To shi yasa da aka zo maganar sulhun nan, musamman na ga malaman addini sun shigo maganar bayan shi Malam Asadus Sunnah ya yi magana, sai na kasa ganin wanda ya tattauna maganar daga mahangar musulunci. Kuma lura da ƙul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin da waɗansu ayoyi da hadisai da maganganun malamai, musulunci ya kamata a ce yana da ta cewa a wannan maganar. To kaga kamata ya mutum ya fara tattauna mana menene matsayar musulunci akan wannan maganar. Ko da yake na ji shi a yawan rakin da ya yi yakan kawo ayan nan ta sulhun aure ya yi amfani da ita. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. A wani guri na ji ya kawo wasulhu khair. Ina ga wannan a wani wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, ko sai ya ce wa sulhu khair. Ko da yake akwai ka'idar al'ibratu bi umumin nafsi, bi al'ibratu mecece, Malam Naziri, abin nan ka'idar tana ƙoƙarin kwanta mun. Na'am, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ko da yake akwai wannan ka'idar, amma malaman fiqh ba su fiye kawo waɗannan ayoyin na aure akan maganar rigimar makami ba, domin rigimar makami a addinin Musulunci wato ba babi kaɗai ba ma, ɓangare ne mai zaman kanshi, ɓangaren siyar. Wanda malamai sukan yi bayani cewa in aka zo siyar, akwai amfani da makami kashi iri huɗu ne, ko kuma yaƙi iri huɗu ne. Yaƙi na farko shine jihadi. Jihadi shine tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, ko kuma tsakanin musulmar ƙasa da ƙasar da ba ta musulmai ba. Sai kuma saura guda uku wanda su kuma ake kiransu yaƙi ne na cikin gida na musulmai. Su ne yaƙi da khawarij, da yaƙi da hiraba ko muharibun, da kuma yaƙi da bagyu ko buga. Waɗannan su ne guda uku. Kuma kowanne akwai hukunce-hukunce masu zaman kansu dalla-dalla. Malamai sun yi bayani, ayoyi sun yi nuni, hadisai sun yi nuni akan abin da ya kamata a yi akan matsalolin. Saboda haka ba za ka ɗau khawarij ka tunkare su da irin hukuncin da ake wa hiraba ba misali, ko kuma ka ɗau buga kai tunkare su da hukuncin da ake wa waɗanda suka yi hiraba. Kuma idan saboda haka abu na farko shine sai ka tambayi kanka, menene matsayin waɗannan ƙungiyar ta su Bello Turji a shari'ar Musulunci a matsayinka na malamin addini ko a matsayinka na musulmi? Sannan wane mataki Musulunci ya ce a ɗauka a kansu? Tunda kaga yanzu misali, Edita Nazir, na ce zai ɗanyi tsawo, amma dai bari in yi ƙoƙarin gajarce shi. Kaga maganar buga, malamai suna cewa abin da ake nufi da buga ko bagyu su ne 'yan tawaye. 'Yan tawaye kuma a shari'ar Musulunci ba sa zama 'yan tawaye sai sun cika ƙa'idoji guda uku. Na farko, ya zama suna da abin da ake kira, wato ya zama sun yi khuruj, ma'ana sun bijirewa gwamnati, sun ɗau makami, sun fita daga ɗa'ata, sun je wani guri sun kame, suna abin da suke yi na amfani da makami ba tare da wato sahalewar gwamnati ba. Kaga zaka iya cewa wannan ta tabbata akan waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga. Na biyu, ya zama suna da shauka. Abin da ake kira shauka ko man'a wasu malamai suke kira, shine ya zama suna da ƙarfin da ba za a iya wato duba su a matsayin kamar wato criminals, kamar ordinary criminals, wato ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke aikata laifi kamar masu ƙwacen waya ba. Ya zama suna da ƙarfin da in aka ce ya ƙasu za a yi, to za a yi hasarar rayuka a tsakanin ɓangarorin, sun yi ƙarfi sosai. Yasa malamai da yawa, Malikiya muke, Imamu Malik ya tafi su ne Khawarij. To sai muharibun, waɗanda su kuma babban bambancinsu da buga da khawarij shine cewa su suna da shauka, ma'ana suna da ƙarfi kamar yadda su Bello Turji suke da ƙarfi na soja da makamai. Sun yi khuruji, ma'ana sun bijirewa gwamnati kamar yadda su Bello Turji suka yi, amma ba su da tawili, ma'ana ba su da wani fassaran addini da suka riƙa da yake goyon bayansu. To su waɗannan abin nan wato sai zama ba za ka yi musu hukuncin buga ba. Malamai suka ce misali wanda yake kashe mutane don ramuwar gayya. Kuma abu da yawa da su Bello Turji suke magana cewa suke ai ramawa suke, ana kashe mutanen su suka shiga gari. Wannan shine classic definition din wato wanda ake kira muharib, wanda yake yin hiraba. Ya zama ramuwa yake ko kuɗi yake nema. In suka yi garkuwa da mutane, mai suke karɓa? Ba kuɗi suke karɓa ba, cewa suke a sake namu mu ma mu saki naku?
No, ina fa. Ai ba
Ko kuma a fassarar wasu malamai suka ce duk wanda ya amfani da ƙarfi wajen yin fyaɗe. Waɗannan ba su yi fyaɗe ba, Irja Nasiru?
Me ma ba su yi ba, abin da ya fi fyaɗe sun yi. Tun da ya ƙona mutane da ransu.
To kaga in ka ɗauko ayoyi, in ka sa su cikin ahkamul bugha, ta yi kuskure. In ka sa su cikin ahkamul khawarij, ta yi kuskure, dan ba khawarij ba ne su. Ahkamul hiraba ne nasu. Kuma kowanne daga ciki wannan ɓangare ne mai zaman kanshi a shari'ar Musulunci a siyar. In ka duba misali a Tambihul Ahkam, Tambihul Ikhwan kai, na Sheikh Usman Dan Fodiyo, ya yi bayani akan bambancin ƙungiyoyin nan da nake magana, wannan bayanin da nake yi.
Haka in ka duba abin nan al-ahkam as-sultaniyya na Mawardi, ya yi bayani akan bambancin da kuma bambancin yadda za a tunkare su. Sheikh Usman Dan Fodiyo a cikin Tambihul Ikhwan din da shi Al-Mawardi sai suke maganan cewa wanda ya zama yana amfani da makamin shi akan wato talakawa, ba bai kame makamin shi ya akan gwamnati da jami'an tsaro ba, kuma ya zama yana yi ne don ramuwar gayya ko kuɗi, ma'ana dai ya cika ƙa'idojin zama muharib, ya zama hiraba yake yi, to ƙa'idar da za a sa mai ba wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu ba ne, a'a, za a koma suratul ma'ida ne. Kaga wa in ta'ifatani minal mu'minina ai tana cikin suratul hujurat ko? To za a tafi suratul ma'ida ne a ɗauko masa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu
aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum
aw yunfaw min al ard. Yace zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim.
Kaga hukunci ne mabambanta zahiri.
Mabambanta a zahiri. Wani zai ce a to ai su ma ayar gaba ta ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim ko? To ai ita wannan ayar ba maganar sulhu ta yi ba, ƙofar tuba ta ce a buɗe musu, wanda yake son tuba sai a karɓe shi, wanda yake son tuba ya isa ya sa sharaɗi.
Ai sharaɗan tuba ba, ai sharaɗan tuba kaga ai babu sharaɗi a cikin su.
Ka gindaya mata to
kaga kenan tuba ai kana tuba ne zuwa ga Allah.
To kaga kenan suna kuskure ne su ɗau hukuncin da musulunci ya ce a yi wa buga bagyu ko kuma khawarij a fahimtar wasu malama, amma kaɗan ne. Amma mafi yawa hukuncin buga wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, ayi sulhu. Sai suka ɗauka suna ba su Bello Turji. Bello Turji kuma ba buga ba ne, domin suna kashe talaka wanda bai jo bai gani ba, suna garkuwa, suna fyaɗe, suna karɓan kuɗi, wanda wannan ya mai da su muharibun ne. Su kuma inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu za a aiki da shi a kansu. Saboda haka wannan ayar ta buga ta yi maganar za a yi sulhu da 'yan tawaye, amma 'yan fashi da makami irin su Bello Turji, 'yan ta'adda irin su Bello Turji, a ka'idar shari'ar musulunci ma yaƙarsu za a yi, sai dai za a iya ba su ƙofar tuba. Shi yasa Sheikh Usman Dan Fodiyo sai yake cewa in aka tashi yaƙar buga, edita Naziru, akan yaƙe su ne domin a dawo da su cikin al'umma. Ai dama cewa fa in bagat ihdahuma fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo.
Har sai sun dawo kan tafarki, har sai sun dawo kan tafarki.
Sai sun dawo ƙarƙashin hukuncin shugaba. To amma a wancan ba a ce hatta tafiya ila amrillah ba, sai Sheikh Usman Dan Fodi ya ce waɗannan ana yaƙan su ne domin su dawo, domin a dawo da su cikin al'umma musulmai, wato buga. Amma 'yan fashi, 'yan ta'adda irin su Bello Turji ana yaƙar su ne domin a kashe su. Al-Mawardi da Sheikh Usman Dan Fodiyo duk sun yi bayani cewa su bagayo 'yan tawaye idan aka yi sulhu da su, suka bar abin da suke, in suka dawo abin ma da duk suka yi a baya an yafe musu. Hatta hukunce-hukuncen shari'a da suka yi akan bar musu, akan yafe. Amma 'yan wato bindiga, 'yan fashi da makami, mafi yawan malamai ko da yawa daga malamai sun tafi cewa ko sun tuba sai sun dawo da hukukul adami. Aka ce wato illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, da wato ta zo bayan inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, suka ce tana aiki ne akan haƙƙin Allah, huququllahi. Sai suka ce amma huququl adami, wato haƙoƙin ɗan adam, ko huququl ibad, wato haƙoƙin 'yan adam, wannan sai an karɓi duk dukiyar da suka yi fashi sai an mayar musu. Wannan ayar ta suratul ma'ida da ita ya kamata a ɗaura a kansu Bello Turji, abin da take faɗa shine a yaƙi su Bello Turji, a yi musu lugudan wuta, a yi musu tanadi mummuna, a yaƙe su. Amma in wani daga cikinsu ya tuba, to a ba shi dama ya tuba idan tuba shi ta tabbata. Kuma wannan ma akwai ƙa'idojin tuba, akwai abubuwan da ya kamata a yi bayan an tuba don a tabbatar da mutum bai koma ba. To kaga Amma su anan maimakon a buɗe ƙofar tuba bayan ana yaƙar su, sai suke cewa sulhu. Kuma ka kula da sulhun nan fa, gwamnatin tarayya, a bayanan da Malam Asadus Sunnah yake, gwamnatin tarayya tana goyon bayan sulhu. Har ma ke cewa da suka je da gwamnati suka je, kaga da jami'an tsaro suka je. Kaga maganar da jami'an tsaro suke cewa suna neman Bello Turji ruwa a jalla, ashe ƙarya suke. Ashe ƙarya suke, tun da gashi sun san inda za su yi waya da shi har su yi inda za a je a haɗu da shi. Kaga ashe ƙarya suke. Ƙarairayin da suke mana yau, su ce an kashe ɗan Bello Turji, gobe su ce an kashe ƙanin Bello Turji, jibi su ce an kama sirikan Ado Aleru, ashe maganar banza ce. Sun san inda suke, tun da gashi nan suka tashi yin kuskus ɗinsu sun san inda za su je su same su. Abu na biyu kenan. Abu na uku, malaman nan da kwamitin nan su fa suka je suka samu mutanen nan. Kuma a bayanin da Malam Asadus Sunnah yake, ba su Bello Turji ne suka nemi sulhu ba. Cewa ya mutanen Shinkafi ne suka nemi sulhu, su kuma sai suka tashi. Kaga yanzu ba fa 'yan ta'addan ba su suke zuwa ma neman a yi sulhu da su ba, mu ne muke zuwa gaban su mu nemi a yi sulhu.
Eh to, ya saboda mun gaza cin musu.
To kaga wannan lalacewa har ina? Wannan lalacewa har ina? Wace irin gwamnati ce wannan? Naziru, kamar yadda ka ce, kaga in za ka buɗe ƙofar tuba kuma kana so ta yi kyau, da farko dai kamar yadda ka ce, sai ka nuna mutanen nan kafi ƙarfinsu ta ko'ina. Kuma babban hanyar yin wannan shine ka kashe Bello Turji, ka kashe Ado Aleru, ka kashe manya-manyan su kamar biyar. Kaga yaran za su ga cewa manyan su sun mutu, to sai ka buɗe wa yaran ƙofar tuba, su kuma su zo, in tubar su ta tabbata sannan ne za a zo a zauna a ga to me ya kamata a yi na adalci ga al'umma kafin a ce an bar su ko ba a bar su ba. A gurguje, akwai abubuwan da na so wato in ƙara akan tsokaci na wanda a baya ban yi ba saboda na so kai ma ka yi. Na farko, wato ana ta cewa ai zaman lafiya ake nema shi yasa ake yi. Da Allah, edita Naziru, masu yin wannan ɗaukan matakin su ce a je a yi sulhu, a je a zauna da 'yan bindiga a tattauna, a ba su wani abu su ba da wani abu, ko a ba su haƙuri, ko a girmama su, a yi musu magana mai taushi, su ba mutane dama su je su yi noma. Don Allah su ba mu misalin wata ƙasa ɗaya a duniya ko wata al'umma a tarihi wadda ta yi sulhu da 'yan ta'adda ta samu zaman lafiya. Malam Asadu yana cewa ai kada 'yan Boko Haram ne ba za su yi sulhu da su ba. To ai akwai ɓangarorin 'yan Boko Haram da idan ka kalli yadda suke, su ne ma za ka ce sun iya zama buga, saboda su suna da tawili. Su ne ma za ka iya zama ka ce za ka tattauna da su, waɗanda suke kashe mutane don su karɓi don ramuwar gayya ba, ba wanda suke kama mutane su yi. Kuma idan Bello Turji ya ce ramawa yake, mutane da yake garkuwa da su yana karɓan kuɗi, a ina aka yi garkuwa da mutanen shi a Shinkafi ya biya kuɗi? A ina aka yi wa mutanen shi fyaɗe a Shinkafi ko a Bungudu ko a ina, a inda yake ta'addancin shi? Kaga kenan idan suna cewa ana sulhu da ɗan bindiga wanda yake kashe mutane, yana mai yara fyaɗe, yana kama mutane, yana karɓan miliyoyi, to su ba mu misali a tarihi ko kuma a zamanin yanzu a wace ƙasa ce aka yi sulhu da irin waɗannan ƙungiyoyin aka zauna lafiya. Abu na biyu, edita Naziru, shine idan ka kula ba a shigar da al'umma a cikin wannan tattaunawar yadda ta dace.
Ƙwarai kuwa.
A wannan tattaunawar ya ce daga Kaduna suka je, daga Shinkafi suka je gurin Bello Turji. Amma in ka kula a bayanan da ya yi, su ne da mutanen wato 'yan bindigan suka yi jawabansu. Kuma babban hatsari ne a ce wani ɗan siyasa a Abuja da wani mai faɗa a ji ko malami a wani guri daban, ba a Katsina ba a Zamfara ba, ya ce kawai shi ya san matsala, zai tashi ya je Zamfara ya ce zai kawo zaman lafiya, ko zai je Katsina ya kawo zaman lafiya. Kuskure ne.
Ina mutanen yankin? Ina gwamnan
Ba malamai a gurin? Ba malamai a gurin?
Ina gwamnan yankin?
To, wai ba in ma malaman kake so ka saka, ba malamai ne a jihar? Ai mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. In kai kana ganin ka san addini, shi ma malamin nan na jihar ya san addini, amma ƙari a kanka shi ya san matsalar, kila matsalar ma ta shafe shi. To kaga shi ne za a iya magana da shi ya fito da abin da zai zama mafita ga al'umma. Amma in ya zama ana mai da al'umma gefe, ko kuma tana zama kaman wani Footnote a cikin maganar, akwai babban matsala. Idan ka ce ka yi wannan, waɗanda Bello Turji ya kashe wa iyaye, sai shikenan sai su zo suna kallon shi. Wanda yaran Bello Turji suka yi wa matansu fyaɗe, waɗanda aka yi garkuwa da su, shikenan su haƙƙinsu mai gwamnati ta musu na biyan diya ko na sauƙaƙa musu rayuwa ko na tallafa musu wajen magunguna, magani na jiki da magani na ƙwaƙwalwa na abin da aka yi musu kafin kai ma yanzu ma muke maganan 'yan gudun hijiran da suka daidaita da gidansu, 'ya'yansu 652 sun mutu. Me aka yi wa waɗannan waɗanda abin ya shafa da za a je ana magana da shi Bello Turji? Abu na uku shine maganar wato da Malam Asadus Sunnah yake yi, wanda yake cewa a haɗa biyun, haɗa biyun kuma ba zai yiwu ba. Cewa yake su sun ɗauko sulhu saboda suna ganin sulhu ne mafita, wanda suke ganin cewa yaƙi ne mafita su kuma su je su yi yaƙi. To ta ina za ka haɗa yaƙi da sulhu? Musamman mai yaƙi sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi, ko? Mai sulhu sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi. To ta ina za ka haɗa yaƙi da sulhu? Abin da za ka iya haɗawa da yaƙi shine tuba. Ka yi musu lugudan wuta amma ka buɗe ƙofar tuba. Amma zaman sulhu da yaƙi da bindiga warware juna suke. Ba zai yiwu ka zauna da sulhu da su yau, gobe kuma ka yi musu ruwan bindiga, jibi kuma ka zauna sulhu da su ba. Amma za ka iya musu ruwan makamai amma ka buɗe ƙofar tuba ga wanda ya ji wuta, ya ji gumu ta yi gumu, ya ji ba sarki sai Allah, ya gane Borno gabas take, ya gane da shayi ake ruwa, da ruwa ake shayi, to sai ya zo ya ce na tuba. Za ka iya haɗa yaƙi da ƙofar tuba, amma ba za ka iya haɗa yaƙi da sulhu a lokaci ɗaya su tafi tare ba. Saboda haka kar a ce ai masu son yaƙi a je a yaƙi, amma mu da muke son sulhu za mu ga ba zai yiwu ba. Biyun suna warware juna ne, ba za su iya wato haɗuwa guri ɗaya ba. Abu na ƙarshe, Edita Naziru, shine wata magana mai hatsari da na ji Malam Asadus Sunnah yana yi. Yana cewa 'yan sa kai yanzu sun mafi 'yan bindiga illa. 'Yan sa kai suna da matsaloli. Akwai rashin ƙwarewar aiki, akwai lokutan da suke ɗaukan doka a hannu, akwai lokutan da suke cin zarafin wanda ba shi da haƙƙi. Kuma Edita Naziru, ni ne na farko da na fara magana akan hatsarin 'yan sa kai tun lokacin kafin a yi su, ana ba da shawarwarin yin su. Mun sha hira da BBC in ce ga abu kaza da ya faru a ƙasa kaza, ga abu kaza da ya faru a Borno, ga abu kaza a nan fashin baki ma mun sha maganar. Ina ba da misalin bambancin Borno da Yobe da kuma Zamfara da Katsina na maganan yare, kada kabilanci ya shigo da sauransu. Saboda haka mun san illarsu. Amma ka ce sun fi 'yan bindiga illa, ba kai adalci ba. Bello Turji kaɗai da shi da yaran shi, in ka duba ƙididdigan, sun kashe mutane da basu gaza 2,000 ba. Tunda ana magana 'yan bindigan nan a iya zamanin Buhari sun kashe mutane sama da 10,000. Kuma in ka tattara alƙaluman za a ga sun kashe mutane wajen 20,000. Maganar da muke, Edita Naziru, a yanzu haka maganar da muke, ina da list kamar yadda na gaya muku wancan makon na ƙauyuka 513 wanda 'yan bindiga sun tashe su gaba ɗaya, ba mutum ko ɗaya yanzu a ƙauyukan. Suna ma mata fyaɗe har a cikin masallaci, suna yanka jarirai. Sai ka ce wai sa kai waɗanda suka yi wani abu na ba daidai ba, wanda mun yarda ba daidai ba ne, wai ka ce sun bi su illa. Wai kuma sai na ji yana ɗauko misali guda ɗaya, sai ya ce wai sun yi wa malami kaza abu kaza, wai a cikin ɗaliban shi suka kama shi suka je suka yanka shi. Kaga wannan babban zunubi ne, zalunci ne. Ni ma na san waɗanda 'yan sa kai suka kashe, wanda shaidun da na yi magana da su ke tabbatar da cewa ba su da haƙƙi. To amma za ka haɗa 'yan sa kai da yawan mutanen da Bello Turji ya kashe? Ado Aleru fa cewa ya shi kanshi bai san lissafin yawan mutanen da ya kashe ba.
Kwarai kuwa.
A documentary nan Yusuf Anka ya tambaye shi mutum nawa ka ɗauka, ya ce ɗauka, ya ce ai ni ba na ɗaukan mutane, ya ce sai dai in kashe. Ya ce to mutum nawa ka kashe? Ya yi dariya, ya yi shiru, ya kuma dariya, ya ce ai wallahi bai san yawansu ba.
To ya zai sani? Ai ba zai yi.
To wai shine za ka haɗa da ɗan sa kai, wai ka ce 'yan sa kai sun fi su illa. Kaga irin waɗannan maganganun ba namu ba ne ba. Kuma wannan maganar ta tsaro da maganar sulhu, ƙwarewa ba ƙarya ba ce, ba komai ba ne mutum zai ɗauka ya ce ina da ƙwarewa a kai, ya ce zai je ya shiga ya yi abin da yake ganin zai yi. Ya kamata a dinga taka tsantsan, a duba matakan da ya kamata a ɗauka dalla-dalla, a tabbatar da cewa a je.